Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wani babban jami'i a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi cewa jarirai 14,000 za su iya mutuwa a Gaza matuƙar ba a kai musu ɗauki ba. Hukumar Lafiya ta Duniya a hukumance ta amince da wata muhimmiyar yarjejeniya kan yadda za a shawo kan duk wata annoba da ka iya barkewa nan gaba. Hukumomin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya sun ce an tsaurara matakan tsaro a zagayen ƙauyen Gobirawa bayan harin da 'yan bindiga suka kai har yayi ajalin wasu da dama.
Barayi sun shiga garin Gobirawa shekaran jiya, suka sanadiyar rasuwar mutum 10, sun kona musu gidaje da sauran dukiyoyinsu. To shi yasa muka tashi tsaye.
A Togo kuma al'ummar Hausawan ƙasar ne ke yunƙurin sake farfado da al'adun Bahaushe da ke neman ɓacewa.
Mun shirya irin kasuwar baje koli na abinci Bahaushe da suturan da yake sawa da sauran abubuwan da Malam Bahaushe ya gada, kaman hawan ƙaho da sauransu.
Za kuma ku ji ƙarin bayani kan kaman wasu mutum biyu da ake zargin jagororin 'yan fashin daji ne a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa Saudiya, amma farko ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Babban jami'in kula da ayyukan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya shaida wa BBC cewa jarirai 14,000 za su iya mutuwa a Gaza nan da kwanaki 2 masu zuwa matuƙar ba a kai musu ɗauki ba. Ya ce abincin jarirai da manyan motoci biyar suka shigar da su yankin a ranar Litinin bai taka kara ya karya ba.
This is baby food. This is not food that Hamas are going to steal.
Ya ce wannan abincin jarirai ne, ba abincin da Hamas za su wawashe ba ne. Da gaske akwai haɗarin za a iya yin wawaso ga haɗarin har-haren da Isra'ila ke kaiwa, amma dole ne mu yi wannan kasadar domin mu kai agajin nan ga yaran da ke fuskantar tsananin yunwa. Ma'aikatan kiwon lafiya a Gaza dai ta ce a hare-haren da Isra'ila ta kai cikin dare sun kashe aƙalla mutum 60. Hare-haren kuma na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan Birtaniya da Kanada da Faransa sun yi allawadai da ayyukan sojin da Isra'ila ke gudanarwa a Gaza. Bayan an shafe fiye da shekara 3 ana tattaunawa, Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da wata muhimmiyar yarjejeniya kan yadda za a shawo kan duk wata annoba da ka iya barkewa nan gaba. Ƙudurin amincewa da yarjejeniyar da ya samu cikakken goyon bayan duka mambobin hukumar, inda babu ƙasar da ta ƙi kaɗa ƙuri'ar amincewa.
While no countries voted against it, 11 abstained, including Poland.
Wakilin BBC ta ce duk da cewa babu ƙasar da ta ƙi amincewa, ƙasashe 11 sun ƙauracewa ƙuri'ar. Ƙasashen sun haɗa da Poland da Isra'ila da Italiya da Rasha da Slovakia da kuma Iran. Amurka dai ta janye daga tattaunawar baki ɗaya sakamakon matakin da Donald Trump ya ɗauka na ficewa daga hukumar. Yarjejeniyar, wadda za ta yi ƙoƙarin koyar darussa daga bala'in annobar corona, za ta iya ɗaukar shekara 2 kafin ta fara aiki. Rahotanni daga ƙasar Vietnam na cewa kamfanin shugaban Amurka Donald Trump na neman gina wani katafaren hasumiya a birnin Ho Chi Minh City. Ana sa ran ɗan shugaban ƙasar wato Eric zai kai ziyara Vietnam a wannan makon domin duba wuraren da za a iya yin ginin. Ana kuma tunanin zai sa ido kan fara aiki a wani wurin shaƙatawa da filin wasan golf wanda kamfanin Trump zai gina a wajen babban birnin ƙasar wato Hanoi.
Progress on these private developments coincides with
Wakilin BBC ya ce ci gaba akan waɗannan ayyukan ya zo ne a daidai lokacin da ake tattaunawa tsakanin Vietnam da Amurka kan harajin kasuwanci, inda shugaba Trump ya yi barazanar sanya harajin kashi 46 cikin 100 kan kayayyakin da ake fitarwa daga Vietnam. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a birnin London ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 25 akan wani ɗan ƙasar Masar mai neman mafaka a ƙasar Birtaniya bisa samunsa da laifin safarar baƙin haure ta cikin teku. Kotun ta ji cewa Ahmad Abid ya tsallakar da mutane kusan 4,000 a cikin kwale-kwalen kamun kifi daga arewacin Afirka zuwa Italiya ba bisa ƙa'ida ba. Abid da ya isa Birtaniya ne a shekara ta 2022 bayan ya shafe shekara 5 a gidan yari a Italiya bayan an same shi da laifin yunƙurin safarar miyagun ƙwayoyi. Ya nemi mafaka a ƙasar yana mai cewa yana buƙatar tsari daga hukumomin ƙasar Masar. An kama shi ne a shekara ta 2023 bayan jami'an tsaro sun alakanta namban wayarsa da wayoyin da bakin haure ke amfani da su yayin da suke ƙetara teku. 'Yan sanda a Tanzania sun kame wasu fitattun masu rajin kare haƙƙin bil'adama biyu da suka je Dar es Salaam domin sa ido kan shari'ar da ake wa wani ɗan adawa bisa zargin cin amanar ƙasa.
Ɗan ƙasar Kenya Boniface Mwangi da lauya 'yar ƙasar Uganda Agather Atuhaire sun je Tanzania ne domin halartar zaman kotun Tundu Lissu a ranar Litinin. Shugaba Samia Suluhu Hassan ta zargi masu fafutuka da neman tayar da zaune tsaye a Tanzania. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama dai sun nuna damuwa kan yadda ake musgunawa 'yan siyasa adawa a faɗin yankin. A ƙasar Uganda, Eddie Mutwe, dogarin ɗan takarar shugaban ƙasa Bobi Wine, ya gurfana a gaban kotu yana ƙorafin cewa an matuƙar azabtar da shi a yayin da yake tsare a gidan yari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To kamar yadda watakila wasunku suka ji cikin labaran duniya, babban jami'i mai kula da al'amuran jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida wa BBC cewa jarirai 14,000 ne za su iya mutuwa nan da kwanaki 2 masu zuwa idan har kayan agaji bai kai gare su ba. Tom Fletcher ya bayyana cewa abincin jarirai da ya isa zuwa yankin jiya Litinin cikin manyan motoci biyar bai taka kara ya karya ba. Shine karon farko da kayayyakin agaji suka isa Gaza bayan toshe hanyoyin isar da agaji zuwa zirin da Isra'ila ta yi tsawon makonni 11. Ga rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana.
Kayan agaji na farko da aka bayar da damar a shigar da su cikin Gaza bayan makonni 11 da toshe duk wasu hanyoyin shigar da kayan ba su taka kara sun karya ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an bayar da damar a shigar da manyan motoci ɗauke da kayan agaji guda 100 a yau Talata cikin Gaza. Jami'an lafiya a Gaza sun ce wasu hare-hare ta sama da aka kai cikin dare sun yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 60. Har-haren sun kuma zo ne sa'o'i bayan Birtaniya da Canada da kuma Faransa sun yi Allah wadai da irin abubuwan da sojojin Isra'ila ke aikatawa a Gaza. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira abubuwan da sojojinsa ke aikatawa a matsayin abin da Hamas ta ja. Ƙwararru a hukumomin agaji na ƙasa da ƙasa sun yi gargaɗin fuskantar annobar yunwa a Gaza. Sannan kuma kira-kira da aka riƙa yi wa Isra'ila ta sassauta matakinta na toshe duk wasu hanyoyin shigar da kayan agajin ya yi matuƙar tasiri, ganin yadda Isra'ila ta ba da damar a shigar da kayan yanzu. Duka cikin motocin agajin da aka aika zuwa Gaza, biyar ne kaɗai suka samu damar shiga ciki, inda kuma ake sa ran ƙyale sauran gwamman motocin shiga bayan jami'an tsaron Isra'ila sun tantance su. Shugaban sashen bayar da agajin gaggawa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaidawa BBC cewa abubuwan da kawo yanzu aka aika na agaji ba shi da yawa idan aka yi la'akari da abin da ake buƙata a Gazan. Ya ce idan ba a hankali ba, to jarirai da dama za su iya mutuwa nan da sa'o'i 48 matuƙar abincin da ya kamata a kai musu bai isa gare su ba. Ya ce iyayen jariran ba sa iya shayar da su yadda ya kamata saboda ƙarancin ruwan nono sakamakon abincin da ba sa samu suna ci suna ƙoshi.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomin jihar Katsina a ƙasar sun ce an tsaurara matakan tsaro a zagayen ƙauyen Gobirawa na ƙaramar hukumar Dutsen Ma bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 10. Haka ma wasu wato sun ce jami'an tsaro sun shiga farautar maharan da zumar kuɓutar da mutane da dama da suka sace daga garin. A shekaran jiya ne dai maharan suka afkawa garin, inda rahotannin farko suka ce sun kashe mutum 19 tare da sace wasu da ba a san yawansu ba, galibinsu mata da yara, baya ga ƙone shaguna da gidaje kusan 20. Dr. Nasir Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Gaskiya ne barayi sun shiga garin Gobirawa shekaran jiya, inda suka sanadiyar rasuwar mutum 10, kuma sun kona musu gidaje da kuma sauran dukiyoyinsu. To wannan ya biyo bayan a samamai da suke na ramuwa, sun je su ramuwa saboda an shiga inda suke a nan karamar hukumar Tazu, ana ce ma sansanin su Mahalba, dajin Malawa. Saboda haka jami'an tsaron mu sojoji sun je sun yi fada da su, sun lalata guraren su gaba ɗaya. To kasan su kuma ga yanayin halin su dama, idan aka yi masu barna sukan zo su samu bayan Allah da ba su sha masu ba, ba su masu laifin komai ba, zo su haɗa masu wai a can sun zo su yi ramuwa. To wannan abu shi ya faru a Gobira. Saboda haka muna jajanta mutanen Gobira da karamar hukumar Dutsen Ma, muna masu ta'aziyya rashin yan uwanmu da aka yi.
Amma
mutanen kuma da na sa cewa azzalumai ne, kuma za mu ci gaba da faɗa da su, kuma za mu jajirce insha Allah, kuma muna ƙara kira ga al'ummar jihar Katsina da su ƙara haƙuri don Allah da Annabi. Wannan abu daman ciwo ne wanda daman sai an yi haƙuri za a hidda shi.
Amma wasu rahotannin na cewa waɗanda aka kashe sun kai mutum 19 a wannan harin.
To, ni da rahoton samu daga shi shugaban ƙaramar hukumar Dutsen Ma, wanda jiya ma ya je masu jaje, da kuma shugaban 'yan sanda na wannan ɓangaren, abinda suka tabbatar mana, da kuma shi kwamandan mu na Community Watch, ko mutum 10 suka tabbatar mana da shi.
To an ce sun kuma ɗauki adadi mai yawa na mutane, kamar kawo yanzu kun san ko mutane nawa ne?
A halin yanzu ba san ko mutane nawa ne ba, amma har yanzu zaman da ake muna ana can ana jin su, ana neman an su mutanen hannun, saboda kamar yadda nake ce maka, a wurin mun gane shi saboda wuri ne mai haɗari a gare mu. Sun fito sun yi sansani a ƙaramar hukumar ta zo a wannan daji na Mahalba. To daji ne mai wahala sha'ani saboda dajin ana noma sosai, ana kiwo, akwai damshi sosai tattare da wurin, da kuma kaman shiga motoci na yaƙi, motocin silke da sauran abubuwan hawa suna wahala. To shi yasa suka samu wannan gurin suka je suka ɓoye, suna zuwa suna hara, suna kai hari a Kankiya, a kusa da ɓangare na Caranci da hamma cikin jihar Kano. To shine muka je muka tada wannan shi sansanin su ɗin.
Kamar kuna ta ikirarin cewa ana samun nasarori a koda yaushe, amma har nan sun ƙi ƙarewa, kamar fa kuna fuskantar wasu ƙalubale kenan, kwamishina.
Sai kalubalen da muke samu daman, kamar an sani al'ada, idan damina ta matso, barayin nan suna ƙara ƙaimin yin hare-hare domin su haɗa mutane zuwa gona su noma. To shi yasa muka tashi tsaye. Kuma babban yanzu kalubalen da ke damun mu shine waɗansu al'umma, shine babban ma matsalai, sun zo suna magana da barayin nan. Sai ka ga gari ɗaya biyu ya je sun yi magana da barayi, barayin su amfani da wannan garin su je kuma su jiya suna kai hari ga waɗansu garuruka. Kuma in suka shigo cikin wannan garin, saboda haka mutanen garin kuma sai su ɓoye su. Wannan abu yana tada mu da hankali. Saboda haka da Allah muna kiran mutane su babba barayi makama mafaka da suke zuwa suna amfani, kuma suna jiya suna kuma cuta ma waɗansu makwabtansu ko 'yan uwansu. Wannan abu ne mara mai tada hankali.
Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. To kan dai batun tsaron a Najeriya, jami'an tsaro sun kama wasu mutane biyu da ake zargin jagororin 'yan fashin daji ne a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa ƙasa mai tsarki. Haka kuma kaman na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa jami'an tsaron Saudiya sun kama wasu mata biyu waɗanda ake zargin mahaifiya da kuma matar kasurgumin ɗan fashin dajin nan da ya addabi jihar Zamfara, wato Ado Aliero ne. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS sun kama Sani Aliyu Galadi ne a lokacin da ake tantance maniyata a filin jirgin saman jihar Sokoto jiya da safe. Rahotanni sun ce jami'an DSS sun riƙa bin sahunsa kafin daga bisani suka kama shi a wurin da ake tantance maniyata. Rahotannin cikin gida sun ambato wata majiya a hukumar tsaro ta DSS da ke cewa Sani Galadi yana tsare a hannunsu, kuma bayan sun kammala yi masa tambayoyi zai gurfana a gaban kotu. Haka kuma majiyoyi a hukumar alhazai ta jihar Sokoto sun tabbatar wa BBC da faruwar al'amarin, inda suka ce mutumin da aka kama ba alhajin jirgin saman jihar Sokoto ba ne. Sun yi iƙirarin cewa mutumin ɗan jihar Zamfara ne. Sun ce an kama mutumin ne ƙarƙashin shirin tantance alhazai da jami'an hukumar DSS suka saba yi ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin hukumomin alhazai na jihohi da kuma na hukumar ta DSS. Sun ce ko a bara ma sai da jami'an hukumar tsaron farin kaya suka kama wasu maniyata da ake zargin 'yan fashin daji ne. Kamen na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da aka kama wani ɗan fashin daji da ake nema ruwa a jallo a sansanin maniyata da ke birnin tarayya Abuja a lokacin da shi ma yake kan hanyarsa ta zuwa ƙasa mai tsarki. Tun farko jami'an tsaro sun bayyana Yahaya Yakubu a matsayin wanda suke nema kan zargin da ake masa akan cewa yana da hannu a satar mutane a jihar Kogi da birnin tarayya Abuja. Haka kuma kamen na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa jami'an tsaron Saudiya sun kama wasu mata biyu da ake zargin mahaifiya da kuma matar jagoran 'yan fashin dajin nan da ake kira Ado Allaro waɗanda ke Saudiya domin gudanar da aikin hajjin bana. Rahotanni sun ce an kama matan ne a birnin Madina. A baya-bayan nan ne hoton bidiyon matan ya bayyana a shafukan sada zumunta, inda aka nuna su zaune tare da maniyata a cikin masallaci.
Ko da yake kawo yanzu hukumomin tsaro ba su tabbatar da kaman ba da kuma alaƙarsu da Ado Allero, wanda ake zargi da satar mutane tare da kai munanan hare-hare a jihar Zamfara da jihohi makwabta. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
A ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutattun ƙagaggun kuma gajerun labarai na mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2025. Wannan ne dai karo na 10 na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za ku shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na daren ranar Lahadi 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin kare farar hula ke kira ga gwamnatin ƙasar da ta riƙa wallafa bayanan yadda ta kashe kuɗaɗe da kadarorin da ta ƙwato. Amma kafin nan bari mu je Sudan. Rikici ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF a birnin Omdurman da ke tsallaken kogin Nilu daga Khartoum, babban birnin ƙasar. Rundunar sojin ƙasar ta ce tana gab da fatattakar RSF daga Khartoum. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
An shafe shekaru 2 ana gwabza fada a Omdurman. Hanyoyi da gidaje da makarantu da kuma shaguna duk alburusai da makamai masu linzami sun lalata su. Sojojin Sudan sun sake ƙwace ikon birnin a watan Maris ɗin da ya gabata. Sannan kuma har yanzu suna ƙoƙarin ganin sun kare ɗaukacin biranen ƙasar. To amma duk da haka akwai sauran rana a kaba. Kuma ƙoƙarin da sojojin ke yi na kare rayukan al'ummar ƙasar ya cutura. Sannan kuma ba lalle ba ne a dawo da zaman lafiyar da miliyoyin al'ummar ƙasar ke so da kuma sake gina musu rayuwa, ganin yadda har yanzu ake kwafsa fada a yankuna da dama a ƙasar. Sojojin saman Sudan na ta ƙoƙarin ganin sun kare sararin samaniyar ƙasar. To amma duk da haka mayaƙan RSF a baya-bayan nan sun sauya salon yadda suke amfani da jirage marasa matuƙa, musamman a wuraren da ba sa iko da su, sannan kuma suke son karɓe ikon su.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To idan muka sake komawa Najeriya, wasu daga cikin ƙungiyoyin kare farar hula a ƙasar sun kira ga gwamnatin Najeriya da ta riƙa wallafa bayanai na yadda ta kashe kuɗaɗe da kadarorin da ta ƙwato. Ƙungiyoyin kare farar hular dai sun bayyana haka ne a yayin wani taro da cibiyar rajin tabbatar da bin ka'ida wajen ta'amali da kuɗaɗen gwamnati da wanzar da shugabanci na gari ta shirya kan yadda ake tattara kadarori da dukiyoyin da aka ƙwato daga hannun waɗanda aka kama da almundahana ko aikata wasu laifuka a ƙasar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Taron dai, wanda cibiyar rajin tabbatar da bin ka'ida wajen tu'ammali da kuɗaɗen gwamnati da wanzar da shugabanci na gari a Najeriya ta ce ta shirya taron ne don wayar da kan al'umma, musamman wajen samun bayanai na yadda aka yi tasarrufi da kadarori da kuma kudade da hukumomi a Najeriya suka ƙwato a ciki da wajen ƙasar. Haka kuma cibiyar ta ce rashin fitar da waɗannan bayanai ya sa al'umma da sauran ɓangarori da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran ɓangarorin kuɗi ke neman ba'asin abin da aka yi da waɗannan kuɗaɗe ko kuma yadda aka yi da waɗancan kadarori. Dr. Umar Yakubu dai shine shugaban cibiyar.
Mutane 'yan Najeriya da yawa sai su ji an kwato abubuwa kuma ba san me aka yi da su ba. To shine muka ce bari mu haɗa wannan taron kuma mu kira su ICPC da EFCC da Code of Conduct Bureau su yi bayani ma 'yan Najeriya cewa me ake yi da wannan kaddarori nasu wanda aka ƙwato. So abin da muka lura, su hukumar tsaro su kamar su ICPC da EFCC suna nasu tsakanin su suna ba da bayani na, amma inda za a haɗa Nan maganganun a tara su a wuri ɗaya inda su 'yan ƙasa za su je su duba su gani su gane bayani wanda shi Ministry of Justice ɗin ba sa yi, shine yau kaga ya bayyana.
Wace matsaya aka cimma to?
Eh, shine aka cewa yanzu wannan tattaunawan za a ci gaba kenan, saboda yanzu aka fara, saboda su dinga bayani, kuma yau duk sun yi alkawari dukansu za su dinga bayani.
Ita ma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya na daga cikin hukumomin da suka halarci taron, wanda kuma su ma ke ƙwace kadarori na waɗanda suka kama da laifi na dillanci ko kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Ita ma ta yi ƙarin bayani irin ƙoƙarin da take yi kan wannan batu. Dr. Ibrahim Abdul shine mataimakin shugaban hukumar na hana sha da fataucin miyagun ƙwaya a Najeriya, kuma daraktan da ke kula da kadarori da harkokin kuɗi na hukumar.
Nasarorin shine duk kowane caji muka yi a kotu na ƙwaya, sai mun yi caji kuma na karɓo kadarori. Kafin ma a gama kes a kotu, idan aka same ka da ƙwaya, za mu ƙwace kayanka gaba ɗaya. Za mu je mu sa jan fenti a gidanka, za mu tara account ɗinka da ƙarfin ministan shari'a. Idan kuma ka gama shari'a, sai a zo a yi gwanjo. Kowa yanzu ya san cewa idan aka kama ka da laifi, ko na ƙwaya ne ko human trafficking ne ko maganar EFCC ne, kayan ka fa da kadara za a ƙwace maka inda baka sani ba.
Dr. Abdullahi Usman Shehu shine shugaban hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya, shi ma ya yi ƙarin bayani game da abubuwan da ya kamata a yi wajen kwarmata bayanai na waɗanda ake zargi sun ɓoye kadarorinsu gare ta.
Ka bayyana kadarorinka, abin da ya kamata mu fara yi kuma shine muke yanzu shine sai mu je mu tabbatar cewa naka ne. Bacin mun yi wannan kuma sai mu zo sai mu je gurin ma mu ga ko abin ma yana so, saboda haka shi muka saka shi a cikin takardun mu, so haka mun san naka ne. So abin da muke so shine in ka ga mutum yana da gida ɗaya yanzu, bayan shekara 2, shekara 3 a cikin gwamnati yana da gida guda 10 ko da 5, sai ka rubuto ka gaya mana, mu kuma sai mu yi wannan bincike. Muna encouraging mutane su ba mu wannan information din.
Cibiyar rajin tabbatar da bin ka'ida wajen ta'ammali da kuɗaɗen gwamnati da wanzar da shugabanci na gari ta yi kira ga hukumomin gwamnati, musamman ma'aikatar shari'a da ta kuɗi, da su ringa fitar da bayanai na kadarorin da suka ƙwace da abin da aka yi da su duk bayan watanni 3. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya na ci gaba da yi wa masu wasu matasa 120 tambayoyin kwakwa bisa zargin da ake yi musu na aikata damfara ta intanet. Matasan sun hada da maza 95 da mata 25 a Legas. Hukumar ta kwato wasu manyan motocin alfarma 26 da kayan kawa na mata masu tsada da kwamfutoci da wayoyin komai da ruwanka. A nan gaba ne za a gurfanar da su a gaban kotu bayan hukumar ta EFCC ta kammala binciken waɗanda ake zargi. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan dai na zuwa a lokacin da jami'ar hukumar EFCC ke ƙara azama domin yaƙi da masu damfara ta yanar gizo da yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. A cewar wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin ta hannun jami'in hukumar ta shafin sadarwa na X, jami'an hukumar shiyar Lagos ta ɗaya sun gudanar da aikin haɗin gwiwa a sassa daban-daban na jihar. A samamin da suka kai, sun samu nasarar kwato wasu manyan motoci guda 26 tare da kayan ƙawa na alfarma da wayoyin komai da ruwanka da kwamfutar tafi da gidanka da wasu takardu masu alaƙa da aikata damfara. Daga cikin waɗanda aka kama akwai maza 95 da mata 25, dukkan su an kama su ne bayan samun sahihan bayanan sirri tun bayan zargin su da hannu a laifukan da suka shafi damfara ta yanar gizo. EFCC ta ce kayayyakin da aka gano su nuna cewa waɗanda ake zargin suna da hannu a manyan ayyukan aikata laifuka ta yanar gizo a ƙasar. A hali yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan dukkan waɗanda ake zargin, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Idan dai ana iya tunawa, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta yi wani kamu a watan Disambar shekara ta 2024, inda ta kama mutane 792 da suka hada da 'yan ƙasashen waje 193 da ake zargi da damfar 'yan kasuwa da kuma mutane domin zuba jari ta kafar kuɗin crypto ta yanar gizo. Waɗanda ake zargin sun kama wani katabaren bene mai hawa bakwai da ke Victoria Island a Lagos. An kama 'yan ƙasar China 148 da wasu 40  'yan ƙasar Philippines da sauransu, inda suke baiwa 'yan Najeriya horon sanin makamar aikata damfara ta hanyar amfani da soyayya da zuba hannun jari. Sun shirya gudanar da ta'asar ta hanyar neman masu maɗuɗin kuɗi daga ƙasashen Amurka da Canada da Mexico da kuma ƙasashen Turai. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To al'ummar Hausawa a ƙasar Togo na ta yunkurin sake farfado da al'adun Bahaushe da aka san shi da su tun fil azal. Sanadiyar haka ne suka kafa cibiyar al'adun Hausawan ƙasar Togo da wata ƙungiya da ake kira Tarayya Togo.
Wannan yunkurin na zuwa ne sakamakon koma bayan da Hausawa suka ga suna yi ne a wuraren bukukuwa da dama, inda ba sa nuna bajintar su, alhalin kuma suna daga cikin al'ummomin da suka wato suke da tushe a ƙasar Togo. Alhaji Suleiman Yahaya, shugaban cibiyar al'adun Hausawan ƙasar Togo, ya yi ƙarin bayani a hirar da suka yi da Muhammad Babalala a birnin Lome.
Eh, to akwai tsare-tsare da mun ka fara tsarowa tun shekaru da sun ka wuce saboda mu yi kokar da farfado da irin kyawawan al'adu na Malam Bahaushe. To cikin tsare-tsaren mun shirya irin kasuwar baje koli na abinci na Bahaushe da irin suturan da yake sawa da kuma irin abin da ya danganci na al'ada na irin na kiɗe-kiɗe da raye-raye, irin na wasanni, kuma da irin sauran abubuwan da Malam Bahaushe ya gada, irin su kaman hawan ƙaho da sauransu.
Me dalilin da ya sa ma waɗannan al'adun suka ɓace a nan ƙasar Togo?
Eh, a kashin gaskiya abin da ya kawo ci baya ka batun al'adu shine kasan shi Malam Bahaushe duk inda ba za ka raba shi da addini ba. To da addini ya shigo ya zo da ya kawo wani lokaci ilimi ya yawaita, to sai wasu abubuwa da dama malamai sun maida su kaman abubuwa ne da ya saba ma abin da yake na addinin Musulunci. To shi yasa da dama abubuwan sai sun ka dan kwanta. To amma a namu hange shi abin da yake al'ada kuma abu ne da al'umma ne na muke tare wasu al'ummu, kowa na da irin nashi al'adu. Ya kamaci dole ne Malam Bahaushe shi ma ya fito nashi irin al'ada kyawawa waɗanda ba za su saba ba ko ba za su shiga totayin malamanmu ba na addini.
Kenan she mu ce malamai ne suke yin da'awa suna nuna muku cewa hanyar da kuka ɗauko nan ba hanya ce managarciya ba?
Eh, to za mu ce maka malamai suke ce hanya ba nagartatta ba ce, a'a, abin da za mu faɗa maka shine su malamai suna faɗakar da mu saboda mu riƙe addini yadda ya kamata. To a cikin al'adun namu akwai kaman in baka misali, alal misali kaman kiɗe-kiɗe da rere, to malamai sun haramta shi. To shi yasa mu muka mai da hankali kan sauran abubuwan abin da ya kamata kaman su hawan ƙaho da sauransu. Su kiɗe-kiɗe wannan mu ma muna tunanin sa, amma mun an aje shi gefe saboda abu ne da an mun fito da shi za mu samu saɓani cikin al'ummar mu, amma kuma muna neman haɗin kan al'ummar mu ne. To shi sa ne shine kawo ja baya kan batun al'ada na Malam Bahaushe a ƙasar Togo.
Ga tunatarwar malamai, ga kuma siyasar gwamnatin ƙasa wadda take so ta farfado da al'adun gargajiya. Ta yaya kuke ganin cewa ba tare da kaɗe-kaɗe da raye-raye ba al'adunku na Hausawa za su samu karɓuwa a wurin gwamnati?
Eh, to ai shine muke aiki tukuru, muna gwada ma su jami'an gwamnati ko ma'aikata da ke kula da al'adu, tunda an ce ana son a sake raya duk al'adu waɗanda na al'umma ne da ake son a bar su a baya. To mun ka gwada musu al'adun namu suna da yawa. To shi yasa wasu ɓangare mun fara tada su, wasu ɓangare kuma har yanzu muna ce musu muna shirye-shirye akai saboda dai mu samu yi tafiya tare da su, kuma al'umman Malam Bahaushe na ƙasar Togo ka a bar su a baya wajen shigar da al'adunsu kamar yadda gwamnati ya tsara a wannan ƙasar.
Haka me fatanka dangane da wannan yunkurin da kuka sa a gaba?
Fatanmu shine mu samu shiga wajen gwamnati yanda al'adun Malam Bahaushe yanda an ka san su su ma su samu shiga wajen hukumar gwamnati, hukumar ƙasa mai kula da al'adu. Muna gwagwagwa da sauran al'adun sauran al'ummu na ƙasar Togo. Ƙara maka misali kaman algaita, kaga malamai ba su damu da algaita ba. To yana cikin abubuwan da muke ƙoƙarin mu shigo da su, mu zamanantar da abun yanda za mu haɗa, yanda za mu yi ƙoƙari mu ma mu fito da wani salo na musamman na Hausawa ne na ƙasar Togo.
Alhaji Suleiman Yahaya, shugaban cibiyar al'adun Hausawan ƙasar Togo.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Tumadalla, idan kuka je shafinmu na bbchausa.com mun wallafa labarai daban-daban, daga ciki akwai lokuta biyar da aka yi takun saƙa tsakanin Kannywood da gwamnatin Kano. Akwai Birtaniya da Faransa sun buƙaci Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Sai shafinmu na kai tsaye wanda babban labari akan shafin ke cewa har yanzu matatar Fatakwal Bata fara fitar da man fetur ba. To ma sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Abdu Halilu da ya tsara shi, sai Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.